Waye gaya maka shari'a ne ka bar ƙaninka yana alaƙa da matarka har suna kwana a wuri guda? Billahi azimu maguzanci ne wannan, ba addini ba ne. Duk wanda yake wannan wallahi jira haɗuwarsa da Allah. Zai iya aurenta fa ƙaninka, kana sakinta ƙaninka zai iya zuwa ce na aure ki. Kana mutuwa zai iya aurenta ya dawo da ita ci gaba da zama da ita. Ba muharrami ne da'imi ba, muharrami ne mu'akkati, muharrami ne na gajeren lokaci. Amma ba a ganewa, musamman iyayenmu mata. Sai mutum ya aure ya sabuwar amarya, sai a ɗebi ƙannansa samari sai a kai masa a ce wai su je su ta kwana saboda shi ya tafi kos. Amma malam Bahaushe yau bai da wannan tarbiyya da yawa. Wata mata ta ce mana abu mamaki, mai gidana ya aure ni, muna aure da shi yau shekara kaza, ya kama min gida kawai sai haɗan da balagaggun ƙannansa, balagaggu, ga ɗaki ga ɗaki, muna sharing toilet, muna sharing kitchen. Wai suna karatun jami'a, wai danginsa ne, ba a isa a raba shi da yan uwansa ba. Ta ce idan na fito wanka su shiga, in sun shiga in shiga in fita. Ta ce wani ya zo ya same ni ya ce kai, ni dai wallahi in dai ban samu mace irin ki ba, ba zan yi aure ba. Ƙanin mijinta ne. La haula wala quwwata illa. Ba kishi, malam Bahaushe ba kishi. Allah ya sauke.